Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani akan wani abu mai muhimmanci, wato yanda ake ɗaukar hoton mutum akan wayansa bai sani ba, ko kuma za mu iya cewa yanda ake satar hoton mutum ba tare da saninsa ba. So kamar yadda kuka sani, ana yawan samun kyasa-kyasai akan wani zai iya samun wani hotonka da baka so ya je wani guri, musamman mata da suke ɗaukan hoto anyhow. Za ki iya ɗaukan hoto, ba mamaki wannan hoton ke kaɗai kike so ki gani, za ki iya ajiye shi akan wayanki kina tunanin ba wanda zai ga wannan hoto sai ke. Ko kuma wani zai iya ɗaukan wani abu na sirri a hoto ya ajiye, yana tunanin ba wanda yake ganin wannan hoton sai shi. So a Android da ake yowa yanzu, sababbi na yanzu, akwai wani application da suke zuwa da shi, wato Google Photo. Wannan application ɗin kenan. Kun gan shi nan? Photos. Su kamfanin Google sun yi wannan application ɗin ne ba don cutar da mutane ba, kuma ba don a rinƙa ha'intar mutane ba ko a rinƙa zaluntar mutane ba. Sun yi wannan application ne kawai saboda su yi improving ɗin wannan ɗinsu, Google app ɗinsu. Wato akwai abubuwa da mutane suke buƙata, wani akwai abin da zai buƙata sai ya tarar babu. To sun yi wannan application ne su sabida su taimaka wa mutane kuma su ƙara kayan aiki. To amma mutanenmu kuma suna yin amfani da wannan application ɗin ta wata hanya, hanyar da bai dace ba. Wato za a iya ɗaukan wani hotonka a ce sai ka ba da kuɗi, in ba haka ba mutum zai nuna. Musamman mata, za ki iya ɗaukan wani hoto ba ki sani ba wani zai iya gani, ko ya kuke da mutum zai iya cewa zai iya ganin hoton nan, kuma in ya gani wani zai iya cewa zai iya attacking ɗinka da wannan hoto. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yadda ake a yi wannan abu da wannan application. Wato wannan application ga shi nan kamar yadda kuke ganin sa, photo ɗin nan. So idan ka taɓa shi ka shige shi, kun gani? Kamar yadda kuke gani, ga shi nan na taɓa shi, kun ga duk ga hotuna na da videos na kan wayana. To wannan application direct duk lokacin da ka sa hoto a wayanka, ko aka turo ma hoto, ko ka ɗau hoto, ko dai ta wace hanya hoto ya shigo wayanka, direct zai zo nan gurin. So duk hoton da ya zo nan gurin a wayanka, idan akwai wani da ya karɓi wayanka ya sa ma Gmail ɗinsa a kai, to automatically kamar yadda kake ganin hoton nan akan wayanka, shi ma Google za su yi mai alert a wannan ɗinsa, a Gmail ɗinsa, zai ga alamar cewa ka ɗora hoto, kuma in ya shiga zai ga wannan hoto. So yanda dai ake yi ake adding ɗin Gmail a gurin nan, kamar yadda kuke gani nan gurin ne. Idan ka taɓa nan gurin zai kawo ka kamar haka. Kun gani, ga shi nan ya kawo min email. So ga wani ɗan arrow nan gurin, nan za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kawo ma ga su nan, idan akwai email da yawa akan wayar duk zai kawo ma su. So idan babu, guda ɗaya ne, zai kawo ma nan gurin, wato wajen add account nan kenan. To nan gurin ake shiga ake yin adding ɗin account. A misali, idan na shiga gurin can na adding ɗin account, na karɓi wayanka ko na karɓi wayanki, na shiga gurin add account, na sa account ɗina, na sa Gmail account ɗina, to duk lokacin da ka ɗora hoto ko kika ɗora hoto zan ji alert a wayana, kuma zan duba kuma zan ga wannan hoton. To shawarar da nake ba mutane a nan gurin shine, ko ya kuke da mutum, in dai har mutum ya karɓi wayanka kuma ta daɗe a gurinsa ya yi amfani da ita, to duk lokacin da mutum ya dawo ma da wayanka, ka zo ka shiga wannan photos ɗin, ka zo ka taɓa nan gurin, ka shiga nan gurin, ka duba ka ga, kun ga kamar wannan, sai ka taɓa wannan arrow ɗin, gashi nan kamar da kuke gani, sai ka taɓa nan gurin, sai ka shiga, sai ka ga Gmail nawa ne akan account ɗinka. In dai ka ga Gmail ya ƙaru akan account ɗinka, to duk Gmail ɗin da ka gani ba naka ba, ka ga wani akan account ɗinka.
To ka tabbatar cewa duk lokacin da ka ɗora hoto ko bidiyo, automatically kamar yadda kake gani akan wayanka, shi ma zai gani akan wayansa. So wannan duk yawanci wayoyin da suke zuwa na yanzu sababbi da ake yi wa yanzu duk suna da wannan application, wato Photos ɗin nan. To duk wayan da take da wannan application ɗin, to in dai mutum ya karɓi wayanka ya sa Gmail ɗinsa a kai, shi ma idan yana da irin wayan wacce take da application ɗin, to automatically in dai ka sa hoto ko aka turo ma hoto ko ka sa bidiyo ko aka turo ma, ko ta wacce irin hanya aka turo ma, automatically wannan bidiyo zai yi updating, zai zo nan gurin. To in dai ya zo nan gurin, to ka tabbata in dai har ka ga Gmail ɗin mutum akan wayanka, to ka tabbatar cewa in dai yana da waya a hannunsa kuma shi ma yana da Android, to duk lokacin da ka ɗora hoto ko aka turo ma hoto, to insha Allahu zai ga wannan hoton. So wannan bidiyo mun yi shi ne saboda faɗakarwa da kuma mutane su kula, saboda faɗakarwa da kuma mutane su kula su ringa ganewa, saboda wasu da irin wannan abun suke yin attacking ɗin mutum. Wani zai iya ganin hotonka wanda bai kamata ba, ya ce ai yana da hotonka na abu kaza ko yana da bidiyon ka na abu kaza, sai ka ba shi kuɗi ko wani abu, in ba haka ba zai nuna. Ana samun irin wannan kyasa-kyasai da yawa. To shi isa muka ce za mu yi wannan bidiyo saboda mu ja hankalin mutane akan irin wannan abubuwa da suke faruwa. To a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokaci insha Allahu in Allah ya sake haɗa mu. To kamar da yadda kuka sani, ku daure ku dinga mana subscribing kuma kuna yin liking kuma kuna sharing da wannan irin bidiyo, saboda irin wannan bidiyo idan kuna sharing ɗinsa, wani yana da irin wannan matsalar ko kuma wani ana yi mai bai sani ba. To idan mutane suna ganin irin wannan, za su iya ankara kuma su yi maganin abin da yake damunsu. To mun gode, ku daure ku yi mana subscribing, ku yi liking kuma ku yi sharing ɗin. Sai Allah ya sake haɗa mu.